To madalla, barkanmu a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'u ta ku ce dai ta Kanawan Dabo, Asma'u Maka da Madina kamar yadda aka sani, kuma za mu dora a labarin bazawara 'yar gatan miji inda muka ji fa abubuwan fa suna ta ƙara caccanjawa. To a shirin da ya gabata mun ji inda kike masa tuni da irin kuɗin da kike bin shi, da kuɗin bashi da ya ci lokacin da ya tafiya, da kuɗi kuma na dusa da ya karɓa ₦2,000 ya ce za a sai dusa kuma ba a samu damar siya ba. Kika ce kina bin shi, mu kuma lokaci ya mana halinsa. To tunda masu sauraro suna bin mu bashin lokaci, yanzu mun samu mu ma yanzu za mu biya lokacin mu, ko kuma mu san lokacin da za ku biya bashin ku ba. Me ya ci gaba da faruwa ke da gugan naki?
To kin ga daga nan tunda gashi na ce ba zan iya yafe mishi ba. To shi dai ya ce shi dai ba shi da shi, na ce ni dai sai ka biya ni. Sai muka bar shi ana. To kin ga nan kuma kin ga da rayuwa dama ta yau da gobe da yaran nan nasa a hannuna yau, kin ga tunda gidan na family house ne. Tunda na je gidansa dama na tara irin yana yi wa yaran mugun duka. Yake yi wa yaran. Dan gaskiya Yauwa, zai iya ɗaga su ya buga.
Waɗannan yara? Yara?
Eh, yaran. To su kuma wasu iri yara ne irin dai komai aka faɗa musu dai sai kiga sun ƙi saituwa da wannan abin da zaka gaya musu. Su suna da laifi, shi ma yana da laifi, kuma iya haƙurin da zan bashi dan ya tashi dukan wa'annan yara gaskiya ba zai bari ba. To kin ga akwai lokacin da ɗayan yaron babban sai ciwo ya kama shi. To ashe wai ya je ne ya hau bishiyan wani kuka.
To.
Akwai wani bishiyan kuka wani ƙato a unguwan, sai je ya hau shi da magarba. So bayan ya sauko daga bishiyan ya dawo gida, washe gari ya fara ciwo.
To.
Ya fara ciwon nan yana ta yi yana ta yi dai irin kwana 3 yaro ba zai iya tashi tsaye ba. In ya tashi, idan zai tashi sai dai in na kama shi ta baya. A sandar a haka zai tashi.
To.
Marasa ba za ta haɗu ba. Sai nake tambaye shi, anya ma ina ganin ka kana fitsari kuwa? Sai yake ce min shi ai yau bai yi fitsari ba. Ƙarya kake, ba ma iya yau ba ne, yau kwanan ka nawa ka fitsari? Sai ce yau kwanan shi 3.
Baya fitsari ba.
Baya fitsari. Ba ka fitsari yau kwana 3? Ya ce eh. Sai na kira uban nan da nan, sai na ce to gaskiya ya dawo gida, akwai matsala. Da ya dawo sai nake faɗa masa ga matsalar da take faruwa, amma ina son ka kai shi asibiti da za a duba mafitsararsa. Sai ce to zai kai shi ƙaramin asibiti. Na ce ba nan nake so ba, gaskiya ka kai shi asibiti kaza, su ne suke da wannan ɓangaren. Sai ya ce to shikenan. To a lokacin ma akwai yayana, nake kwatanta masa cewa in ya je akwai yayana a asibitin gashi gashi ya same shi. To shi kuma yayana kin gane tunda aka samu wannan matsalar irin dai ba sa jituwa da shi. To kin ga yana jin tsoro kenan ba zai iya zuwa gurin shi ba, sai ya ɗauke shi sai ya kai shi gurin maganin Hausa. Dauke shi kai shi gurin maganin Hausa, sai suka dawo aka ɗauro masa wani ɗan abu a wuya. Me wannan ɗin mai ai ya kai shi, ni ko na tsinka abin. Ce ni ce maka kai shi asibiti kuma sai ka zo ka ɗauke shi ka kai shi gurin wani maganin Hausa. Ya za a ka ɗauke shi kai shi gurin maganin Hausa? Na cire abin kawai daga wuyan yaron. Ke ai haka kike, ke matsala kike na ce wallahi ba za a sa masa wannan abin ba. A bar shi da ciwon da yake jikin tsan, ba za ka masa maganin ba, kawai ka fito ka faɗa. To washe gari da ya ga na cire wannan abu na tsinka shi sassafe, sai ce in tashi to in shirya shi. Na tashi na mishi wanka suka tafi asibitin. Aka je aka kai shi. To dai ƙarshe kin ga gaskiya da aka kai shi asibitin aka yi scan aka waye, sai aka ce hanjin yaron ne ya kusa tsinkewa.
A a a
Shine matsalar da aka samu. To na zo dai na gama jiyar wannan yaro, uwar yaro za ta zo ta zo ta duba shi ta waye. Yaro baya sa son in fito ko nan da can. To kin ga na faɗa miki yana yin smoking. To a cikin gidan saboda wai sai suke cewa wai ai ni ma kalata kamar ina shan wani abu.
Yanayin
Yawwa eh. To shi yaro in aka yi magana, duk wanda zai magana ta to zai zo ya gaya mu. Shi wannan yaro da ya rashin lafiya yana zuwa zai ce zai faɗi haka dai sunan da suke faɗa mun. Sai ya ce min to kin gani fa ko idan ba kya nan su wancan sai su ta zagin ki, su ta zagin ki, ni ba na so. Sai ni mishi ka daina zama a gurin. Kuma ni fa ba na son idan an yi magana ta idan na dawo ka dinga gaya mun. Ba na so. In zaka iya tare min kana kankaramin ka ka tare min. In kaga ba za ka iya tare min ba kawai kar ka ƙara gaya mun.
To ai ni bana son su dinga zagin ki, kuma in ne magana duka na suke, sai su ce wai ai ni munafiki ne. Sai na ce to karka kuma gaya mun, idan ka ji suna magana kawai ka tashi a gurin. Kuma fa sai su ringa cewa wai kina shan taba. Sai na ce to ka taba gani na ina sha? Sai ce a na ce to ba na shan taba, ka rabu da su, su da Allah. To lokacin da na haifi wannan yarinyar tawa, irin an tana faɗowa, shi kuma ya shigo, sai na ce je ya kirawo su. To suna zuwa ɗakin, ita ɗaya a cikin su tana zuwa kawai sai ta ya aka yi kawai sai ta duba bakin yarinyar nan. Ca te kai matar wane, dan Allah matar wane ki yafe mana. Dan Allah ki yafe mana. Menene? Wallahi matar wane cewa muke yi ganye kike sha.
To har su ganye?
Eh, cewa muke yi ganye kike sha, kuke sha tare. Ashe ma eh, ashe ba abin da kike sha, kalli bakin yarki. Kalli bakin yarki. Sai nace to wai ba maki ko ta sha ne.
A ba a ciki?
Ayi to. Sai nace ba maki ko ta sha ne, dan Allah mu dai ki yafe mana. Nace babu komai, rayuwa ce ai. Kin ga muka ci gaba da zaman mu a haka har kin ga yazo ya min saki na farko, ya min saki ɗaya.
To.
Lokacin wannan yarinya bata daɗe ba. Yarinyar da na haifa bata daɗe ba, ya min saki ɗaya. So da ya min saki ɗaya, kwana na 3.
Me ya haɗa ku amma aka yi sakin?
A lokacin? A lokacin kaman irin akan abinci ne. Dai lokacin aka yi sakin. Saboda lokacin kin ga na fara kosawa da abin shi. In na je yawa, in na je gida na ci abinci, in na dawo gida zan zo, na dawo nan zan zo in ta gudawa in ta waye, sai abin yake ci min rai. Kuma shi komai aka ce sai fara faɗa. Komai aka ce sai fara faɗa. Ba irin rarrashin nan ba waye. Shi rarrashin sa kawai in ya ga dama zai yi shi, amma idan wai kin nuna ki rarrashin kike so to ba zai miki ba. Kuma akwai yaro na. A lokacin abin da yasa aka yi saki, akwai yaro na da na tafi da shi. So wannan yaron sai ƴaƴan nashi suka tunkuɗa mishi turmi.
To.
Sai ya bige shi. Sai harshen sa ya datse.
Kai.
Ta tsakiya haka, sai harshen in kika zaro shi kina gano ƙasan gandarsa. Jini yana zuba, ni dai ina da vitamin C na ruwa nashi ne dama, sai na ɗauko haka na zuba mishi akai. Ya fara tsalle yana ihu, don gaskiya mu kai shi asibiti ba. Tun da yawan da kuɗi.
Haka ya gyara
Wala haka ya gyaro. Amma har yanzu in kika kalla kan harshen nasa zaki ga saitin datsewar gurin.
Ta idan ba a gyara ba.
Ba a gyara ba, yaro yake cin abinci. Da daddare shi da ya dawo me ya faru? Sai nake gaya masa ai ga abin da ya faru. Amma fa ni bana ɗakin. Amma su a tsakanin su wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne, amma fa eh ni fa amma fa bana gurin. Sai ya kama su, na ce amma kaka da ke su, sai kawai ya je ya rufe su a ɗaki ya dinga dukan su, ya dinga dukan su. Washe gari su kuma ƴan uwansa suka shishigo ake ta tambayar sa menene yake dukan su? Sai nake faɗa masa ai ga abin da yake faruwa. Sai aka ce ai ni na saka shi yake dukan su. To shi ma bayan nan so ranar da za a yi saki sai yake cewa ai ni nake saka shi yake dukan ƴaƴansa.
Ya faɗa wa ƴan uwa?
A yake faɗa min kai. Sai ki ringa saka ni ina dukan ƴaƴana. Na ce ni ba ni nake saka kake dukan ƴaƴanka ba, na ma da dukan ka na zo na tar da kai. Kuma ina gaya maka cewar karka da ke su, in dai dan ni dan Allah karka kuma dukan su. Kuma in dai dan yaran nan ne to ni na ma kusa fita daga sabgar su. Tunda yaran sun zamanto daga baya ko me zan ce ba za su bari ba. Kuma shi wannan ɗayan yaro da nake ce miki yana nan nan da ni, sai zanto har laɓewa yake yi a ƙofa. In dai muna zaune da mahaifin shi to zai laɓe a ƙofa.
A ƙofar ɗaki?
A ƙofar ɗaki.
Shekara sa nawa kika ce?
9.
A taran yake wannan laɓan?
Eh. Zai laɓe a ƙofa.
To me yake?
Sai akwai, wallahi ban sani ba. Akwai matar yayansa. Ta shigo gurin namu. Ni na daɗe ina ganin yaron, amma in kin faɗa za a ce ɗai shari kike mishi ba ɗanki ba, ko? To ranar kawai dubinsa ta shiga, matar yayansa tana shigowa ta ga wannan yaro. Sai ta kwalla min kira, fito ki ga wani. Ina fitowa kawai sai na gan shi a zaune, me kake leƙawa a nan? Me kake yi a nan gurin? Ya shiru ya wuƙi uban ya kama shi yana dukan shi. To kin ga a lokacin kin ga da akan wannan matsalar ta sa aka yi saki guda ɗaya. Da aka yi saki ɗaya sai tafi, na ce zan tafi. Yan gidan ba zan tafi ba zan waye ba, na ce wallahi sai na tafi. Ni kuma sai na kulle ɗakin. Komai nawa kuma na tattare shi, don hatta buta ban bar masa ba.
Kika kulle?
Na kulle a ɗaki. Sai ya ɗauke ɗayan mukulli, na ce wallahi sai ya ban sannan zan tafi. To ya bani ɗayan mukulli na kulle ɗaki na tafi. Washe gari dai sai da gugaye alwala.
Guga.
Wallahi sai da guga ya alwala, tunda shi da kansa yake ga mu, eh, bayan na dawo yake ga mu da ya je aka Eh, da ya je a gida aka same shi aka yi masa faɗa bayan sanda suka je kenan tare da shi da yayansa.
Bayan kin dawo ne ya gaya miki? Ya ɗebo ruwan.
Shi kuma kanin babanmu sai yake faɗa masa cewa to duk mu sai yake ta wai na raina shi, sai ce to ai baka san wani abu, duk zaman auren da za a ce ba ciyarwa to akwai raini.
Gaskiya.
Baka ci da ita a gidansa ake ci da ita, baka bata omo a gida ake bata, komai strata a gidansa ake mata, to dole akwai raini. Ba ta ganin ba ta ga mutuncin ka ba. Eh, to ai ka samu matan da tana son mata zauna da kai din. To saboda haka yanzu shi kenan dai komai ya wuce. Ta ce a baka haƙuri, kai ka ce a bata haƙuri. To shi kenan duk ku taru ku yi haƙuri ku ci gaba da zaman ku. Yanzu ka je ka kawo kuɗin da za ta sai omo ta wanke kayanta.
Aka ce masa.
Aka ce mishi, sai ya ce to sai gobe zan dawo sai in kawo kuɗin omon da safen sai wankin da yamma sai in dawo in ɗauke ta. Aka ce masa to ai bai zo ba sai da magariba. Yana zuwa da magariba ya zo, ina fitowa kawai sai na ganshi, sai na koma cikin gida sai nake ce mamma ai wane ne na ganshi. Sai take cewa me ya zo yi to shi da bai kawo kuɗin omon ba? Sai ce mata ni ma ban sani ba. Yana zuwa sai ya turo yaro wai a ce yanzu. Sai ta ce aje a ce masa to ya shigo. Sai ya ƙi shigowa, wai shi dai dan Allah in zo. Sai na je shi je ki haɗo kayan ki ki zo mu tafi. Da ce ai sai na yi wanki. Ina Kuɗin, eh, ina kuɗin oman?
Ba omo. Ba a samu kuɗin omo ba.
Ina kuɗin oman? Allah in muka je gida zan baki. Dan Allah dan Annabi wance ki zo mu tafi. Dan Allah Allah ki yi haƙuri in muka je gida zan baki. Ce to shikenan. Sai na shigo gida sai nake ga mama cewa tafiya zan yi. Ce to ku je. Ita dai abin dai irin yana damunta amma dai irin tana dan kawarwa. Muka tattara muka tafi. To kin ga bayan mun je gidan, bayan nan dai muna zaune muna zaune, a ƙarshe dai har aka zo aka ƙara yin saki na biyu.
To. Shi na biyu me yasa aka yi saki? Na biyu.
Saki na biyu da abin da yasa aka yi shi, kin ga shi to irin dai muna zaune haka da shi muna shira, kawai ba sai irin sai yana faɗan maganganu, ni wallahi yanzu rayuwar nan ma gaba ɗaya haushi take bani, ni auren nan ma ke ni auren nan ma na fara gajiya.
Yake cewa.
Yake cewa. Sai nake ce mishi wani irin kuma ka fara gajiya da aure? Allah ni yanzu na fara gajiya da aure. Ke ni fa ni wannan ma hanya da aka mun ni bata mun ba.
Ah, shi ya fara faɗa hanya?
Eh, yake cewa. Sai na ce au, butulci zaka yi wa Ubangiji? Sai na ce ta yo kai ma ka ce bare ni? Ce ba ai ni na fika bakin ciki da yin wannan hanyar. Ce wallahi na fika bakin ciki da hanyar nan ni ta kan gaya maka, saboda hanya ce mai bakin ciki mai cike da harƙallar rayuwa. To haka kika ce to a rabu mana. Na ce to an daɗe ba a rabu ba. Wallahi Allah yau sai mun rabu. Na ce wallahi ni ma ina murna. To wallahi na sake ki. Na ce Allah ya raba yaro da barawo.
To fa.
Shi kenan sai ce a wato ma ni ne barawo, wato ma ni barawo ne kenan. Nace oho, ni dai na ce Allah ya raba yaro da barawo. Kaga na yadda ƙwallon mangwara na huta da guda. To kuma lokacin da kin gane sanda ban da lafiyar nan akwai babbar yarinya ta da na ɗauko ta. Shine nake gaya miki cewa shi ai yana cin abincin.
Na gane.
Shi ai yana cin abincin, kin gane, saboda na muna zaune da ita haka wajen ƙarfe 1 bata ci abinci na rana. Da daddare ba mai girki ba mun kwana haka. Ita bata saba ba, dan gaskiya gidansu ba a zama haka. To da ƙarfe 1 na rana muna zaune haka sai irin naga tai malaho, sai yake ce mata menene?
Yunwa.
Sai ta yi shiru. Menene ki faɗa min? Sai take hawaye. Sai na ce wata yunwa kike ji ko? Sai ta ce mm. Sai na ce to tashin mai da ke gida. Sai ta ce mm, zan zauna.
Allah.
Sai na ce Allah sai na mai da ke gida. So kike yunwa ta miki illa? Sai ta ce ki banni in zauna. Ke ma kike zauna a haka? To ki banni in zauna, ko ma me za ta yi min ni ma ta yi min. Tunda ke ma ai a haka kike zaune. Sai na ce mata a'a, Allah sai na mai da ke gida. Sai na aro kuɗin mota. Sai na ɗauko ta. Mun taho muna zuwa bakin titin inda yake yin sana'a shi. Sai gashi da robar abinci.
Yana ci.
Yana ci. To shine musabbabin da yasa nace miki ai shi yana ci a waje. To kawai ina ba ci yake ba, ya taho da ita, ya je ya siyo.
Zai ci.
Zai ci kenan. Muna sauka abin hawa sai take cewa la wance kin ga wani ya taho da abinci. Sai na ce mata eh ci zai yi. Je ki kirawo shi. Tana zuwa tana cewa wani irin a firgice, na'am, ah wance ya na ganki anan, ina zaki je? Ya rude. To ka zo in ji wance ga ta can. Sai ya taho, ha ha, Ba kanwata, mai kaki nan gurin ya aka yi na ganki baki ce min zaki fito ba, wai wai irin da ya san batu kin san mutum an ka eh. Sai na ce a'a, kawai niyya ne na fito. Zuwa zan yin kai ta gida, ka san ita bata saba da yunwa ba. Ka san a gidansu ba yunwa. Shine zan je in raka ta gida. Kuma sai muna zuwa nan sai muka ganka da robar abinci. A'a, ai garin kwaki ne aka ji ko ba na wai ba ne wai wai. Na ce masa to ma menene, mu ma da ka ba mu garin ai da mun ci.
Tunda kuma kuna buƙatar.
Ni nace ai ni na ma na san kana ci anan, tunda in ka tashi koma gida da wasa da dariya da waye haka kake koma gida. Ni da ma na san kana ci. Amma sai ka koma in aka dafa a can ka tattara ka cinye mana. To ni ma daga yanzu na daina dafa abinci da kai. Ni ma daga ni sai ɗana zan ci, tunda ƴaƴanka ana ba su a cikin gida a ɓoye. Sai a kira yaran a ɓoye sai a ba su abinci wallahi.
Allah. To.
Sai a kira yaran a ɓoye sai a ba su abinci, da ni da ɗana haka za mu wuni. Har wannan ɗan ƙaramin yaro akwai ranar da yunwa yana jin yunwa yana jin yunwa ya kwanta ya ce wayo Allah cici na.
In ji
Yunwa.
wanne daga ciki?
Shi ɗan ƙaramin yaro na da na tare da shi.
Allah sarki.
Ce wayo Allah cici na, na ce menene? Ce cici na ciwo kike yi.
Ya ji bala'i.
Ya ji bala'in yunwa.
Allah ka raba mu da yunwa.
To ranar shine zan ce miki na yi kuka ba kaɗan ba saboda wannan yaro. Nayi kuka, na yi kuka saboda shi, saboda a tausaya masa da wannan hakan da ke, saboda yunwa yake ji amma shi a tunaninsa ciwon ciki ne.
Mu baki da abin da zaki ba.
Kuma bani da abin da zan bashi.
Ayyo Allah.
To sai na goya shi, da na ɗauki zani na goya shi, sai na ɗau, sai muka shigo irin akwai irin ramuka ramuka haka a unguwar, sai muka shigo ta cikin ramukar. In kin ga tafiyar da na yi an ta sama Allah sai kin tausaya min a kafa ta cikin wannan ramukan.
Kika shiga.
Eh, na tafi gidan yar yayata, na je tukunna can muka je muka ci abinci daga ni.
Area yake ba.
Eh, muka je muka ci abinci tare da ni da shi yaran.
Yara. Kuka kwaso tafiya da hanyar tafiya ma aka zazzage shi.
Muka to da san a da za mu dawo ta ba mu na mota kuma aka dafo wani aka ba mu.
Yadda in kun zazzage a hanya ne.
Eh, kin ga akwai wannan ita makociya da nake faɗa miki, makociyar mun nan nake faɗa miki yar albarka. To kin ga a lokacin kin ga hatta kaya da na je gidan yaransa ba su da kayan sawa. Sai shi kuma yana da tulin kaya. Ni kuma sai na ringa iban kayan shi. Ina ragewa yaran suna sawa.
Baya ganewa.
Yana ganewa mana, ya sani.
Tunda ba su da kaya ba.
Tunda ba su da kaya to shi kawai a shi ma bashi ake yi.
Shi yake ɗinkawa kawai.
Dan gaskiya ni tunda jin gidansa ban ga ya dinka sabon kaya ba.
Na gane.
Amma akwai yayansa haka in ya dan fitar da kaya zai bashi. To shi yana tarawa, su kuma sai sallah, sallar kuma wannan yayan nasa dama shi yake taimakawa yake musu dinki. Dan gaskiya ba ni ba ko ƴaƴansa ban taɓa ganin ya musu dinki ba tunda na je gida. Haka suke rayuwarsu. To ni kuma sai na dinga gyara musu wannan kaya nashi. To ina ɗaukar kayan shi ina gyara musu, ina gyara musu har sai ya zama to kayansa saura kaɗan. Ita wannan makociya, yawwa, ita wannan makociya ta mu na zo gidan sai na tara ta yi kwalemar ƴaƴanta maza.
Kina rairaya.
Haka samari ne. Sai na ce mata ina so. Da gajerun wanduna haka da irin su jeans jeans da t-shirt t-shirt haka. Da irin su shaddoji haka dai masu tsada an fito da su. Sai na ce mata ina so. Wa baki ba wa? Sai ta ce almajiri. Sai na ce mata ina so. Me zaki da shi? Na ce wa na zan ba. Kuma zai saka. Na ce da gudu ma. Na tafi da kaya na je na wanke su na goge su. Ya dinga shan kwalliyarsa da su in kika gan shi.
Ka ba miji.
Eh, ya dinga shan kwalliyarsa da su. Ita kuma duk lokacin da zan zo gida haka za ta haɗa min kayan abinci. Kai Allah ya saka musu da alkhairi. Haka ta dinga za ta haɗa min kayan abinci a ban dafaffe in tafi da shi, a zuba min ɗanye in tafi da shi, a ban kuɗin mota.
Duka.
Duk zuwan da zan yi gida wallahi bayar Allah nan sai ta min haka. To kin ga har muka zo ƙarshe, kin ga muka zo muka samu matsala akan wannan, akai wannan saki. To shine rabuwata da shi.
Ta.
Sai a gaba kuma za mu ji koman da muka yi, tunda mun yi kome daga baya.
Kuna koma. To.
Amma sai bayan ne wani auren sannan muka yi kome.
Aure na nawa kenan?
Aure na huɗu ne wannan, kin ga kenan ko?
A ayo to ai ke ce mai lissafin aure.
Aure na huɗu ne wannan.
To.
Kin ga bayan nan na koma gida. Da na koma gida na je irin dai kin ga aka ci gaba dai da rayuwa yawwa.
Rayu.
Ina nan ina nan ina nan ina nan sai wani bawan Allah ya fito. A ta eriyan sun dai.
Ta can ɗin dai.
Eh, ta eriyan sun dai. Kuma fa kin ga shi baban wannan yaro nawa da na tare. Da shi baban wannan yarinya ta wannan mai Da baya ciyarwa. Da shi wannan mutum yanzu ma kuma da zan aure shi, duk sunansu ɗaya.
Duk sunansu ɗaya?
Wallahi duk sunansu ɗaya. Duk su uku nan sunansu ɗaya kuma a jere. To, shi kuma aka zo irin ya taho daga wani gari, ashe guduwa yayi ya bar matarsa da yara takwas.
Dan gudun hijira ne.
Eh, ya taho ya barta da yara bakwai, sannan kuma ya saki wata da yara shida. Ita kuma.
Sai yake Kibin zake da yara nawa?
Yauwa, ni kuma kin ga da yara na ni ma sannan. Ina da yara guda huɗu.
Guda nawa Ke guda huɗu.
Ni ina da yara guda huɗu.
Aure na huɗu.
Eh, sai yake ce mun ƴaƴana nawa? Aure na biyar da yake nan.
Aure na biyar.
Eh, wancan ai shine na huɗu.
Na gane.
Wannan na biyar.
To.
Sai yake ce min yara na nawa, sai na ce masa huɗu. Kai fa yaran ka nawa? Sai ya ce biyar.
A hanya kuka taho?
A'a, ni akwai wani dattijo a kusa da gidanmu. To still dai shi ya haɗa ni da shi.
Haɗe haɗe ne.
Eh, shi ya haɗa ni da shi.
Bai ganki ba.
Bai ganni ba, ban gan shi ba. Shi wannan mutum muna masa baba baba. To da ya zo ya tashi daga unguwar ya koma can eriyar wancan unguwa da na bari. To anan suke tare da wannan mutum. Sai ya zo rana ɗaya sai ya ce a kirawo ni. Da na zo sai Shi baba.
Shi baba.
Da na zo muka gaggaisa, sai yake cewa ai ya zo ne dama ya gaya min cewar ya mun miji.
To.
Sai ya ce, baba, wani irin kuma ka mun miji? Sai ya ce eh, ya mun miji. Ai yarinya na san ba za ki ban kunya ba. Irin da yare ne. Ai na san ba za ki ban kunya ba. Sai na ce mishi to. Na ce amma baba, ai ba a yin irin haka. Sai ce to ni kuma na riga na miki miji. Kuma ai na san dai baki fi ƙarfin mu ba. Sai na ce ban fi ba. Sai ce to shikenan. Dan Allah, dan Allah ki yi biyayya. Sai na ce to zan yi baba, Allah ya yi jagora, ya ce amin. Shikenan mutum ya zo. Sai ya tafi washe gari sai gashi da shi da wannan mutum suka zo. Da suka zo shi mutumin yana sana'ar kifi.
Ya ci kifi kenan.
Yana sana'ar kifi.
Shi da ya taho da yaban matansa kifi
Eh, da ya zo nan yana sai da kifi. To, da ya zo na ce masa me sana'a, sai ya faɗa min yaran ka nawa, sai ya ce min biyar. Da ya ƙara dawa sai ya ce min shida. Ya ƙara dawa ya ce bakwai, ashe yara sun fi haka.
Kowane zuwa kenan to ko Kowane zuwa mata take haihuwa.
Yawwa. To ni kuma kakkara wannan ragewa da ƙarawar da yake yi.
Kuma ya nuna ba shi da mata a lokacin.
Yawwa, a daman ya faɗa min cewar amma sun rabu da uwar yaran. Sai nake ce masa tun yaushe, sai yake ce min ba daɗewa sosai.
Na'am.
Sai na ce masa to shikenan. Amma ni dai bana son soyayya ta shiririta ta shirme. In ya san da gaske yake yi, to idan ya san ba da gaske yake, ni ma bana soyayya ta shirme.
To, mu ma kuma lokaci ya cin mana, sai dai a tara ashiri na gaba masu sauraro.